Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A sanadin group kashi na 8. Da daddare su Mustapha suka hallara a gida don su tattauna yadda za a yi a sami Yusuf a tambaye shi sakin Manal yayi ko kuwa. Abdul da Babangida suka yanke shawara su je ranar Asabar su same shi. Da haka suka ringa mai da zance, inda suka ringa cewa matsawar auren Manal mutuwa yi, lalle Manal za ta ci ubanta a hannunsu. Da haka suka yi wa Malama Rabi sallama suka nufi gidajensu. Wata biyu kenan da tafiyar Yusuf Abuja bai ƙara waiwaye Kano ba. Waya kawai yake bugowa Hajjiyarsa ta haɗa shi da yaransa. Hajiya Munawwara ta yi mishi faɗan har ta gaji. Yusuf ko yana sane yake zuwa duk wannan lokacin, so yake zuciyarsa ta ƙara sanyi kafin ya dawo, dan har lokacin ya kasa manta abin da Manal ta yi mishi. Duk da ke wata da santa take addabarsa haka ya daure. Yana son ganin sa Hanif amma haka ya daure ya ki zuwa. Dan gani yake in ya zo ya gansa za su iya karya mishi zuciya mai da Manal. Shi ko ba yanzu yake so ya mayar da Manal ba. Ya fi so sai Manal ta shiga hankalin ta san me take yi tukunna zai mai da ita. Dan ya daɗe da yafe mata, bayan dogon tunani da ya gane shi dan ma ya ba da tashi gudunmawa wajen dirmiyar da Manal. Amma idan ba haka ba, babu abin da zai sa ya maida ta. Bangaren Manal kuwa tun lokacin da yayin Babangida ya je gidan Yusuf ya dawo ya ci gidan a kulle yake. Mustapha ya kira shi a waya, Yusuf ya ba su haƙuri da zai zo da kansa, amma ba yanzu ba. Manal ta shiga cikin tashin hankali da damuwa, ba ta da aikin da ya wuce kuka, ba ta baccin dare sam. Kullum tana kan sallaya tana kuka tana neman yafiyar Allah, ta bi ta rame ta yi baki, ga kewar yaranta da ke damunta. Haka kawai in suna zaune sai ta ringa jiyo muryar sa Hanif. Ta sha yunkurin ta je gidan su Yusuf don ta ga Hanif, dan ta san babu inda Yusuf zai kai yaran da ya wuce nan. Amma kunya ta hana ta zuwa, dan gani take kamar Yusuf ya gaya wa Hajjiyarsa abin da ta aikata. Malama Rabi tun tana share ta tana nuna mata halin ko in kula har ta dawo ita ce take mata nasiha. Tana rarrashinta tana ta kwantar da hankalinta, wataƙila ita kuma ta jarabta kenan. Bangaren Sani ko kullum sai sun sa Hajiya Munawwara a gaba suna damunta akan ta kai su wajen mominsu da daɗin su. Hajiya Munawwara takan yi musu ƙarya tace tafiya suka yi sun kusa dawowa. Babu irin kayan wasan da bata siyo musu ba dan ta ɗebe musu kewa. Tun suna murna idan ta siya musu, har ta kai ta kawo ma idan ta siya musu watsi suke yi da shi. Su yi ta kuka su dai a kai su wajen momi da daɗi. Tawfiqa ma ta fi ɗaga wa Hajiya Munawwara hankali, dan bakin gate take zuwa ta tsaya ta yi ta kuka, ita dai a kai ta wajen mominta. Har yajin cin abinci suka ringa yi su a lallai sai an kai su wajen mominsu. Hajiya Munawwara ganin duk wayo da dabarar ta ya ƙare, yaran sun botsare mata ne yasa ta kira Yusuf ta rufe shi da faɗa. Akan idan ba zai mai da Manal ɗakin ta ba, to ya zo ya kwashe yaransa ita ta gaji. Yusuf haƙuri ya ringa bata yana ayyuka ne suka mishi yawa shi yasa bai zo ba tuntuni, amma yana nan zuwa ta yi haƙuri. Tsaki Hajiya Munawwara ta ce kar ma ya dawo, in ta gaji kwashe yaran za ta kai wa uwarsu. Yau ma Sani na zaune da littafi a baje a gabansu sun yi cirko-cirko. Tofika ta haɗa kai da gwiwa kana ganin su sai ka ɗauka marayu ne. Dan duk irin iriniya da yara kan yi ba sa yi, sun yi wani sanyi. Hajiya Munawwara tana zaune akan kujera tausayin su duk ya biya rufe ta. Hanif a hankali ya dago bayan ya gama karanta homework ɗin da aka bar shi, dan san bai iya ba. Hajiya Munawwara ma ba iyawa ta yi ba, dan ita ba ta yi boko ba, iya Arabic ta yi. Kwana biyu suna shan dukan faduwar da suke yi a homework. Ba kuma iyawa ne ba su yi ba, suna buƙata a ƙara musu bayani, dan ana ɗan tsaurara tambayoyin. Hanif da yaro ne shi mai ɗan karan wayo, rashin ganin mahaifiyarsa na matuƙar damunsa, dan gwara ma mahaifinsa yana kiransa a waya. Wani tunani ne ya faɗo masa a rai, ya ɗago ya ce wa Hajiya Munawwara, Hajiya, ku faɗa mana gaskiya idan mutuwa ta yi mu haƙura, don kowane mai rai dole ya mutu. Dole mu yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Dan malamin mu ya ce kowane bawa a rayuwa sai Allah ya jarabce shi ya gwada imaninsa, ya ga in zai iya cinye jarabawar da ya masa. Mun gaji da ɓoye-ɓoyen da kuke mana. Jikina yana gaya min momina tana cikin matsanancin hali. Hajiya ki faɗa mana gaskiya inda mahaifiyarmu take. Hanif ya faɗa yana fashewa da kuka. Hajiya Munawwara mutuwar zaune ta yi da ta ji magana da ke fitowa daga bakin Hanif, dan bata taɓa sanin Hanif ya san kalmar mutuwa ba. Ballantana akai ga ya san kaddara mai kyau ko mara kyau. Lalle wayan Hanif ya wuce tunaninta. Daurewa ta yi ta ce, ku daina kuka, momin ku bata mutu ba. Ku shirya an jima zan kai ku wajenta, dan ni ma na gaji da ganin ku a wannan halin. Cik suka tsayar da kukan da suke, suka dago da sauri suna kallanta. Tawfiqa miƙewa ta yi da sauri ta je ta tafi cinyarta tana, Hajiya da gaske zaki kai mu wajen momi? Gida kai Hajiya Munawwara ta yi, a hankali tausayin na ƙara rufe ta. Wani mugun ihu Tawfiqa ta fara tana tsallen murna. Sai Hanif kuwa suka tafi da gudu suka rungume Hajiya Munawwara. Hajiya Munawwara hawayen da take boyewa ya zubo mata, dan rabon da ta gansu cikin farin ciki haka tun lokacin da suke zuwa daga gidansu gaishe ta. Ɗakin suka nufa da gudu suna bari su je su shirya. Hajiya Munawwara girgiza kai ta fara kwashe littattafan da suka baje a tsakiyar falon. Ɗakin ta ta nufa don ta shirya, dan in bata shirya yanzu ba ta san halin sa haka za su sata a gaba su takura mata har sai ta shirya. Direba ne ya kai sa ƙofar gidan su Manal. Sanib ne suka duro daga mota da gudu suka shiga cikin gidan suna kwallawa Manal hira. Manal da ke zaune a ƙarƙashin bishiya hannunta riƙe da Qur'ani tana karantawa kamar a mafarki ta ji muryar sa Hanif suna momi momi. Daskarewa ta yi a zaune. Ta ƙara baje kunnuwa da idanuwa tana jiran ta gani gaske muryar sa Hanif take juyowa. Wucewarsu ta gani da gudu sun shige falon su. Farin ciki da murna ne yasa ta kasa tashi, hawayen farin ciki ya hau zubo mata. Hajiya Munawwara ce ta ƙaraso inda take a zaune a daidai lokacin da su Hanif suka ƙara fitowa daga falon suna waige-waige.
Da alama ita suke nema. Idan su ne sauka akan ta tana zaune akan dadduma tana ta hawaye. Da gudu suka nufi wajen da suka zube a jikinta, ita ko ta rungume su tana fashewa da kuka. Su ma kukan suka fashe da shi suna, "Momi, shine kika tafi kika ban mu?" Hajiya Munawwara ita ma hawayen tausayi ne ya hau zubo mata, tana sharewa a daidai lokacin da Malama Rabi ta fito daga falon. Dan bacci take, muryar Sanif ce ta tashi ta daga bacci. Wani irin farin ciki ne ya rufe Malama Rabi da ta ga Hajiya Munawwara, dan ta san tikin da aka yi zulhu ne ya kawo ta. Ciki ta koma da sauri ta ɗauko katuwar tabarma ta fito ta shimfiɗa tana wa Hajiya Munawwara bismillah ta zo ta zauna. Hajiya Munawwara wajen tabarma ta karasa ta zauna tana kallon Manal da 'ya'yanta da ke rungume da juna. Tsananin tausayin su ya rufe ta. Manal ta bata tausayi dan a yanda ta ganta ta san tana cikin tashin hankali da tunani. Dan ta bi ta rame ta yi wani zuru-zuru kamar ba Manal yar dima-dima yar gayu ba. Ruwan da Malama Rabi ta ajiye a gabanta ne yasa ta ɗauke idanta daga kallon su, suka fara gaisawa da Malama Rabi. Manal sai a lokacin ta san tare Sanif suke da Hajiya Munawwara, dan idanta a rufe yake tana murnar ganin 'ya'yanta. A hankali ta zame su Taufiƙa daga jikinta, ta miƙe ta nufi inda suke a sanye, dan gani take kamar Hajiya Munawwara ta san komai. Tsugunnawa ta yi har ƙasa ta fara gaishe ta. Hajiya Munawwara ta amsa gaisuwarta tana ƙara kallonta. Sanif ƙara biyo Manal suka zauna a gefen tabarma. Taufiƙa kuwa ta ɗane a bayanta. Shiru ne biyo baya dan Malama Rabi bata san me ya kawo Hajiya Munawwara ba. Hajiya Munawwara ce ta fara magana tana, "Manal, ki yi haƙuri, na san Yusuf bai kyauta miki ba, duk da ban san me ya faru ba. Bai kamata ya ɗauki irin wannan mataki ba. Ya koro ki gida ya raba ki da 'ya'yanki. Malama Rabi, ku yi haƙuri, Yusuf bai kyauta ba sam. Dan wallahi babu yanda ban yi akan ya zo su daidaita da matarsa ta koma ɗakin ta ba. Dan ni na san duk abin da Manal ta yi masa bai dace mata haka ba. Dan na san Manal ba za ta yi masa abin da zai bata masa rai da gangan tana sana ba. Na daɗe ina so in zo in maida ita ɗakin ta da kaina, zuba mishi ido ne dan daga gudun ruwansa. Wallahi ko ni na rabuna da na sashi a ido na tun da ya kawo min yaron nan. Wata 2 kenan bai ƙara waiwayen mu ba sai dai bugo mana waya. Abin ne ya ishe ni nace bari dai na zo da kaina, dan yaran nan wallahi tausayin su nake ji. Kullum sai sun yi min kuka akan na kai su wajen mahaifiyarsu sai ka ce wasu marayu. Duk abin da ya faru ban sani ba wallahi, na yi na yi ya faɗa min yaƙi. Shi zaman aure sai da haƙuri, ballantana an fara tara zuri'a. Sai a dubi yara a yi haƙuri. Dan haka Manal ki yi haƙuri ki koma ɗakin ki ko dan farin cikin yaranki. Yusuf ya gama nashi mulkin ki banni da shi. Malama Rabi, ina neman alfarma a yi haƙuri komai ya wuce. Dan Allah kar a yi tone-tone, dan a garin tone-tone sai ya zo ya ringa ɓaci a iska. A yau ina so na maida Manal ɗakin ta, ta je ta ci gaba da kula da yaranta. Ku manta da abin da Yusuf ya muku dan Allah. Malama Rabi tun da Hajiya Munawwara ta fara magana ta ji wani irin farin ciki da sanyi na ratsa zuciyarta, dan addu'ar ta kenan kullum Manal ta koma ɗakin ta. Dan tana tausayinta saboda yayyanta ba ƙaramin tsangwamar ta suke yi ba, kamar ta yi mata kuka wani sa'in. Dan daidai da Affan ya rena ta baya girmama ta yanzu tun da ya ji abin da ta aikata. Babu wanda zai ga ta farin ciki in dai Manal ta koma ɗakin ta, dan har gara a ce Yusuf ne ya wulaƙanta ta akan wulakancin da yayyanta suke mata. Murmushi Malama Rabi ta ce, "Babu komai Hajiya, Allah ya ƙara kaɗe fitina, dan an ɓata wa juna sai dai haƙuri kawai." Manal da ke zaune kanta a sunkuye wani irin farin ciki ne ya ringa ratsa ta, dan burinta a duniya kafin ta koma ga mahallicinta bai wuce ta ganta a ɗakinta ta nemi yafiyar mijinta ba, ta gyara kuskuren da ta yi a baya. Ta sha alwashin kowane irin wulaƙanci Yusuf zai mata za ta jure, don komai ya mata ita ta jawo. A haka suka ɗan taɓa hira, Hajiya Munawwara ta umarci Manal ta je ta haɗa kayanta don tare za su wuce. Sanif ne suka taya ta shirya kayanta duk da kayan ba wani masu yawa ba ne, dan Malama Rabi ce ta ɗinka mata. Malama Rabi har bakin mota ta raka su, tana yi wa Hajiya Munawwara godiya, tana yi wa Manal addu'a, a suka ja mota suka tafi. Sanif sun saka Manal a tsakiya sai labari suke bata. Sai da aka balla gate ɗin gidan suka shiga don babu mukulli a hannun Manal. Har falo Hajiya Munawwara ta raka su Manal. Ta zauna tana jiran direba da ya taɓa ɗauko mai walda don gyaran gate ɗin. Sai wajen ƙarfe 8 ta bar gidan bayan ta gama yi wa Manal dogon nasiha. Manal kuwa bayan ta raka ta ta dawo, a hankali ta shige ɗakin Yusuf ta kwanta akan gadonsa, ta limshe ido tana tunaninsa. Hawaye na zubo mata. Take ta tana duk abin da ya faru ranar da za ta bar gidan. Kuka ta ci ta gode wa Allah tana tsine wasu Hajiya Kaltumi. A taƙaice tare suka kwana da yaran, bacci ta mai cike da nutsuwa da kwanciyar hankali. Rabanta da bacci irin wannan tun kafin ta fara cin amanar Yusuf. Washe gari Sanif ba su je makaranta ba, tare suka taya Manal gyaran gidansu. Sanif sai murna suke yi. Manal zage damtse ta ƙara yi wajen bawa yaran da tarbiyya da gyara gidan aurenta. A haka ta samu sati 2 da komawa gidan, duk da kullum a cikin fargaba take, dan bata sanya za su kare da Yusuf ba idan ya dawo ya same ta a gidan. Bangaren Yusuf kuwa hankalinsa ne ya fara tashi da ya ga in ya kira Hajiya ba ta ɗauka. Abu kamar wasa sati 1 da kwana 5 kenan rabansa da ya ji muryar 'ya'yansa. Duk wata hanya da zai bi dan a haɗa shi da Hajiya Munawwara ta waya, Hajiya Munawwara ta toshe. Nan da nan hankalinsa ya ƙara tashi, dan ya san wannan karan Hajiyarsa ba ƙaramin fushi ta da shi ba. Shirye-shirye ya fara yi na tafiya Kano, inda ya sa ranar Ladi zai taho Kano. Ranar Ladi ko da sassafe ya taho Kano, a ranar da Manal ta cika sati 2 da kwana 1 da kuma wata gidansa. Gidansa ya yi niyyar wucewa direct da ya iso Kano, amma ganin a gaje yake likis yana buƙatar ya yi wanka ya huta kafin ya nufi gidansa ne yasa ya ɗauki hanyar gidansa. A nan marubuciya Sadnaf ce ta fara bayani da cewa, Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi Allah abun godiya, Allah na gode maka da ka bani ikon kammala littafin a sanadin group, dan ikon ka ne ba nawa ba. Ya Rabbi, ka dube ni da idan rahama duk kuskuren da ne a wannan novel din, Allah ka yafe mini. Na yi ne don faɗakarwa da wa'azantarwa da kuma tsoratar da mata da suka tsinci kansa a irin wannan halin. Allah masu yi ka yafe musu ka shiryar da su, mu kuma ka tsare mana imaninmu, mu fi ƙarfin zuciyarmu, amin. Wallahi tallahi a gaske wannan labari ya faru, exactly yanda aka bani na rubuta. Abin da na ɗan ƙara kaɗan ne, wacce ta bani labarin Allah ya tsare ta, ya ganar da ita gaskiya bata kai ga faɗawa halaka ba.
Kuma ba su rabu da mijinta ba, don haka babu yanda za a yi na rubuta Manal ta rabu da mijinta. Dan na ga wasu sun fara kira na suna min text akan bai kamata Yusuf ya mai da Manal ba. Idan na yaka saƙon da nake so na isar bai isa ba. Ko ɗaya ina so ku gane wani abu. Manal bata kai ga aikata zina ba, kuma tun kafin asirin ta ya tonu ta fara nadama abin da ta yi. Allah ne ya ikonsa Yusuf ya gani dan ta nemi yafiyar shi. Kuma Yusuf ba shi da haƙƙinta. Ko a iya nan na tsaya, saƙon da nake son na isar ya isa ga waɗanda suka tsinci kansu a irin wannan halin. Dan na san akwai mata da yawa da suke cikin wannan masifar. Dan yanzu groups ya yawaita, idan baka faɗa irin wannan da Hajja Kaltuma ta buɗe ba, zaka faɗa na ɗan lesbian. Dan abin ya zama ruwan dare. Sai dai fatan Allah ya shirye su, ya ganar da su gaskiya. Ci gaban labari. Fakin yayi fito daga motar dan ya buɗe gate ɗin gidan. Ga mamakinsa sai ya ga ƙofar a ɗan buɗe. Tura ƙofar yayi cikin tsananin mamaki ya shige. A hankali ya fara bin ko ina da kallo yana nufar falon. Kamshin turaren wuta ne ya dinga dukan hancinsa, da ɗan sauri ya ƙarasa falon. Sani fi hango a zaune suna kallo. Mamaki ne ya ƙara rufe shi. Ya kira sunan Hanif, a tare suka juya da sauri suka nufi inda yake a guje. Rage tsayin sai ya rungume su gaba ɗaya, wani irin farin ciki da nutsuwa na ratsa shi, dan rabon da ya ji irin wannan farin cikin tun kafin Manal ta ci amanarsa. Manal da tana gama shiryawa kenan bayan ta fito daga wanka, tana sanye da wata doguwar riga ta material, ta ɗanyi mata yawa sakamakon ramewar da ta yi. Fitowa ta yi falo hannunta riƙe da Ƙur'ani, dan duk safiyar Asabar da Ladi sukan yi tilawa ita da Sanif zuwa inda suka tsaya, daga nan sai ta ƙara musu. Cak ta tsaya gaban ta yi wani irin faɗuwa da ta hango Yusuf rungume da Sanif, kamar cewa aka Yusuf ya dago suka haɗa ido da Manal. Shi ma gabansa faɗuwa yi, ya zame Sanif daga jikinsa ya miƙe tsaye yana kallanta. Manal sun koyar da kanta ta yi, gabanta na ci gaba da faɗuwa dan bata san ma'anar kallon da Yusuf yake mata ba. Yusuf ɗauke kansa ya daga kallonta ya nufi ɗakinsa. Manal bayansa ta bi da kallo har ya shige ɗakin, hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata ta mayar da sauri. Ta kalli Sanif ta ce su fara tilawa kafin ta zo. Ta nufi ɗakin Yusuf gabanta na mugun faɗuwa. Yusuf yana shiga ɗakin ya lumshe idonsa sakamakon wani ƙamshi da ya bugi hancinsa. Ɗakinsa a gyare yake tsaf, gadon nan a lailaye. A gefen gadon ya zauna ya fara tunanin yadda aka yi Manal ta dawo ba tare da shi je gidansu ba. Turo ƙofar da Manal ta yi ne ya sa ya ɗago ya kalle ta. Manal kuwa ta yi sauri ta sunkuyar da kai tana murza hannunta. So take ta yi mishi sanda zuwa amma bakinta ya ƙi buɗuwa. Yusuf kawai da kansa ya ce, "Wa ya ce ki dawo? Alhalin ban ni ce ki dawo ba." Manal hawaye ne ya hau zubo mata, ta rasa me za ta ce mishi. Tambaye ki nake, na ce wa ya ce ki dawo gidana alhalin ban ce ki dawo ba. Manal da kuka ya riga ya ci ƙarfin ta, daurewa ta ce, "Hajiya ce ta dawo da ni." Yusuf juya yana kallanta dan duk maganar nan da yake kau da kansa yi. Ce mata yi, "Kin faɗa wa Hajiya abin da kika min? Kin faɗa mata yadda kika ci amana ta?" Zuwa wannan lokacin Manal ta durƙushe tana fashewa da kuka. Cikin kukan ta ce, "Ban gaya mata ba Yusuf, ina jin kunyar wani ya ji abin da na aikata. Ina jin kunyar Hajiya ta san yadda na ci amanarka. Dan Allah Yusuf ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi na yi da na sanin abin da na aikata, na yi nadama. Dan Allah ka dubi girman Allah ka yafe min ko dan zuri'ar da ke tsakaninmu. Na yi kuskure a baya, ba zan sake ba insha Allahu." Ta ce tana ƙara fashewa da kuka. Kukan da take yi ba ƙaramin taɓa zuciyar Yusuf yake ba, don wani irin santa da tausayin ta ya lulluɓe shi. Amma so yake koya mata hankali, ta ƙara shiga hankalinta. Ce mata yi, "Manal kenan. Zan iya yafe miki abin da kika min, amma ba zan taɓa iya goge abin da kika min a zuciyata ba. Kin dasa min tsanaki a raina. Ban taɓa tunanin zaki ci amana ta ba Manal. Zan yafe miki saboda yarana, amma kuma ina so ki sani ba zan iya zama da keke kaɗai ba. Zan ƙara aure, dan yanzu haka ma na gama magana da yarinyar da zan aura." Tun da ya fara magana Manal ta ji ƙirjinta na dukan uku uku. Auren da ya ambata ne yasa ta ji ƙirjinta na ƙara dukan tara tara. Sai da ta samu minti 10 a durƙushe tana kuka, ta kasa magana. Yusuf kuwa ko motsa bai yi ba. Juyar da kansa yi, kukanta na taɓa zuciyarsa. Manal daurewa ta fara magana. "Ka yi haƙuri Yusuf, na san na yi maka ba daidai ba, na yarda ka ƙara aure in dai za ka yafe min, ka dawo da suna cikin zuciyarka. Kar ka manta Allah da ya halicce mu muna mishi laifi mu nemi yafiyarsa ya kuma yafe mana. Na san ba za ka iya manta abin da na yi maka ba, amma ka yi haƙuri ka yafe min saboda yaran da ke tsakaninmu." Yusuf maganganunta ba ƙaramin kashe masa jiki yayi ba, tausayinta da ƙaunarta kawai yake yawo a jikinsa. Shiru yayi bai magana ba, dan bai san me zai ce mata ba. Manal kuwa ganin ta fi minti 20 a durƙushe bai ce mata komai ba, yasa ta miƙe ta ce, "Allah ya wuci zuciyarka." Ban ɗaki ta nufa ta haɗa mishi ruwan wanka, ta fice daga ɗakin. Yusuf bayan da ya bi da kallo har ta fice, ji yake kamar ya rungume ta. Tashi ya fara cire kayan jikinsa don ya yi wanka. Manal kuwa tana barin ɗakin kicin ta nufa ta ɗora mishi girki, tana gamawa ta kai mishi har ɗaki, dan bai fito falo ba. Yana zaune a kujerar da ke ɗakin yana danne danne a system ɗin shi. Shigowarta da ƙamshin abincinta ne yasa ya ɗago da kanshi yana kallonta. Cikinsa ko ya hau ƙugin yunwa. Ajiye farantin ta a tsakiyar kafet ɗin, ta buɗe kulolin ta fara zuba mishi abincin. Ƙaramin center table ta jawo ta ɗora abincin a kai, ta zuba mishi lemo da ruwa, ta fice daga ɗakin. Yusuf da sauri ya rufe system ɗin, ya jawo center table ɗin dan ba ƙaramin yunwa yake ji ba. In ya ce zai iya zuciya da abincin ta yasa zai cutu. Yana kai loma ɗaya bakinsa ya limshe ido dan ya yi missing ɗin abincin ta sosai. Da yamma wajen ƙarfe 5 ya nufi gidansu dan bacci mai ɗan karen daɗi ne ya ɗauke shi wanda ya daɗe bai yi ba bayan ya ci abincin da Manal ta girka masa. A falo ya tarar da Hajiya Munawwara tana kuwa jin sallamarsa ta ɗaure fuska tana amsa sallamar. Murmushi Yusuf ya yi durƙusa ya fara gaishe ta dan ya san fushi take yi da shi. Bata amsa ba ta rufe shi da faɗa ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Yusuf haƙuri kawai yake bata yana yayi kuskure ba zai sake ba, ta yi haƙuri. Da kyar ta haƙura ta fara mishi nasihar ya ringa haƙuri yana kai zuciyarsa nesa.
Ya riƙe Manal amana, dan Manal tana da haƙuri ga hankali. A haka ta ringa mishi nasiha. Da ya zo tafiya ta haɗa kayan sa Hanif da abin wasansa ta bashi ta ce ya kai musu. Lokacin da ya baro gidansa ana kiraye-kirayen sallar isha'i, sai da ya tsaya ya sallar isha'i a masallaci, ya siye sai anya kafin ya ƙarasa gida. A falo ya tarar da su gaba ɗaya Manal ta ci kwalliya ba laifi ta yi kyau. Sani miƙewa suka fara mishi oyoyo suna karɓar ledojin hannunsa. Manal sun koyar da kanta ta yi har ya ƙaraso ya zauna a kujerar da ke fuskantar ta. Sanda zuwa ta yi mishi ya amsa yana sa ta kallanta. Wani kyau ya ga ta yi mishi na musamman, ji yake kamar ya je ya rungume ta, amma ina ba yanzu ba. So yake sai ya nuna mata kuskurenta. Hira ya ringa yi da Sani yana sa ta kallanta. Sani ko ice cream ɗinsu kawai suke sha suna bashi labari. Manal ita dai kanta a sunkuye bata sa musu baki ba. Haka suka yi ta hira ina sata kallanta har lokacin kwanciyar sa suka tafi ɗakin su. Ya miƙe shi ma ya nufi nashi ɗakin. Manal sai da ta yi wanka ta feshe kowane lungu da saƙo na jikinta. Ta saka rigar baccin da ta san tana jan hankalinsa ta nufi ɗakinsa. A kwance ta tarar da shi ya yi da ciki idansa alimshe har ta buɗe ƙofar ta shigo. Har ta buɗe ƙofar ta shigo yana jin ta bai buɗe idansa ba. Manal kuwa duk da gaban ta faɗuwa yake hakan bai sa ta karya ba. Ta hau kan gadon ta kwanta a gefensa ta zuba mishi ido tana kallon sa. Wani tsananin so da sha'awarsa ta je yana fuskarta. Sai ta kai hannu za ta taɓa shi sai ta maida hannunta da sauri. Yusuf ko duk abin da take yi yana jin ta. Tun da kamshin turaren ta ya ziyarci hancinsa ya ji wani irin sha'awar tana taso masa. Dakewa ya ki buɗe idonsa dan Manal ma za ta iya gane halin da yake ciki in ya buɗe idonsa. Manal kuwa ganin kaiwa da mayar da hannun nata ba shine mafita ba, yasa ta daure ta kai hannunta jikinsa. Yusuf zame jikinsa yayi da sauri ya matsa yana juya mata baya. Manal hawaye masu zafi ne suka zubo mata da daga abin da ya mata. Yusuf kuwa ƙarfin hali kawai yayi dan baya so ta gane ya haƙura da wuri. A taƙaice a ranar babu wanda ya iya bacci a cikin su dan Yusuf falo ya fito yana ta juye-juye. Manal kuwa ganin da ta yi ya bar mata ɗaki ne yasa ta ci kukanta ta gode Allah. A ƙarshe ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta ɗaura alwala ta zo ta fara nafilfili. Tana addu'a Allah ya karkato mata da zuciyar Yusuf wajenta, ya sa ya haƙura da abin da ta yi mishi. A taƙaice haka Yusuf ya gama weekend ɗinsa babu abin da ke shiga tsakaninsa da Manal da ya wuce gaisuwa. Yana cin abincinta da duk wata hidima tana mishi, amma babu hirar da ke shiga tsakaninsu. Manal abin na damunta dan har ranar Monday da zai koma sai da ta ƙara neman yafiyar shi, ya ce mata babu komai ya yafe mata. Yusuf ko yana isa Abuja ya samu ogansa ya roƙe shi akan ya yi mishi transfer ya koma Kano dan yana tsoron abin da ya faru a baya. Gwara ya ji shi a kusa da iyalinsa hankalinsa zai fi kwanciya. Ai kuwa ran Laraba aka kira shi aka ce an yi mishi transfer zuwa Kano. Yusuf ba ƙaramin farin ciki yayi ba. A taƙaice aka yi tattaro ina shi ina shi ya dawo Kano. Manal ta yi mamakin ganin sa ranar Alhamis, amma bata nuna mishi ba, ba kuma ta tambaye shi dalili ba. Ganin da Taimon ya je aiki ya dawo ne yasa ta kasa hakura sai da ta tambaye shi dalili. Shi ko ya ce an yi mishi transfer ya dawo Kano da aiki. Manal ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Sani ma da suka ji abban ya daina tafiya farin ciki ne ya rufe su suka ringa murna. Sai da suka samu wata biyu zaman nasu bai canza zani ba, dan har yanzu Yusuf yana kan bakansa na sai Manal ta shiga hankalta zai fara sakin jiki da ita. Duk da yana takuruwa baya iya bacci sai ya sha maganin bacci. Haka zai ta kallon Manal yana haɗiye yawo. Manal kuwa bata fasa zuwa ɗakinsa ba duk da fitowa yake yi kwanciyarsa a falo. Manal kuwa ta yi kukan ta yi addu'a har ta gaji. Ganin ta gaji da bin shi ne yasa ita ma ta daina zuwa ɗakinsa. Iyakacinta ta yi mishi duk wani abu da ta san haƙƙinta ne ta yi mishi. Yusuf tuni shi ma ya fara shan jinin jikinsa, dai ga Manal ita ma ta tattara shi ta watsar ta rungumo yaranta. Duk dare tana ɗakin su yana jiyo hirar su. Shi ma a hankali abin ya fara damunsa. Ya zo in suna hira da Sanif sai ya ringa sa musu baki. Manal tuni ta ji wani farin ciki ya rufe ta don ta san Yusuf ya fara saukowa. Hakan da ta gani ne yasa ta dage ta ringa kwalle da za ta ja hankalinsa. Kwalle da za ta mishi da safe kafin ya fita daban, wanda za ta yi da rana daban. Na dare ko ya fi kowanne dan gayu take sosai, Yusuf ya ringa haɗiyar yawo. Yusuf kuwa hankalinsa kullum yanzu a tashe yake dan Manal tana rikirkita masa lissafi. In ya je ofis baya iya taɓuka komai in banda tunanin Manal da yake, ga wata masifaffiyar sha'awa da take sa shi ciwon mara duk dare. Ganin in dai ya biyo zuciyarsa shine zai cutu, yasa bayan ya koma gida sun mishi sanda zuwa kamar yadda suka saba. Ya wuce ɗakinsa dan ya san Manal sai ta shigo ɗakinsa ta haɗa mishi ruwan wanka. Yana zama a gefen gado ta shigo da shigarta da ta ƙara dagula masa lissafi. Tana babban ɗakin dan ta haɗa mishi ruwan wanka. Ai bai yi wata wata ba, ya bi ta ban ɗakin ya janyo ta ya fara aika mata saƙonni. A ranar san babu wanda ya bacci a cikinsu, Yusuf ji yake kamar ya mai da Manal cikinsa, wani santa na ratsa zuciyarsa. Manal ma amfani ta ƙare da damar da ta samu don ta ƙara neman yafiyarsa, suka ringa yi wa junansu alƙawarurruka. Washe gari Sanif ma kansu sun san iyayensa suna cikin farin ciki. Waiwaye. Hajja Kaltuma mutum da Yusuf ya bar ɗakin take ta kuka kamar da zai fita, dan ayoyin da Yusuf ya ja mata ba ƙaramin ɗaga mata hankali ba. Yanzu ko da ta tuba ta daina kenan duk wanda ya zina ta ta sai ta samu kamashin shi. Ina za ta fara neman yafiyar mijinta? Mazajen da ta nema da auren da ƴan ƙananan yara ba za su lissafa ba, dan har da abokanan ƴaƴanta nema take. Idan mutuwa ta ɗauke ta irin wannan halin me za ta ce wa Allah? Wani irin tsoron Allah ne ta je na shigarta ta kuma rushewa da kuka. Su Tanji kuwa haushinta da tsananta suka ringa ji suna ɗura mata zagi. Barbai kuwa ji yake kamar ya rufe ta da duka. Dan sai da aka kai ruwa rana kafin ya yadda ta fara aikata zina da shi. Allah ne kaɗai ya san adadin mutanen da Hajja Kaltuma ta sa suke aikata zina da aurensu. Allah ne ya san samari nawa ta ringa haɗawa da matan aure. Ko shi ta haɗa shi da matan aure sun kusa shida. Duba da Swan da wa'azin da Yusuf ya yi musu ba ƙaramin tasiri a zuciyarsa ba, wani mugun tsawa ya daka wa Hajja Kaltume, yana ta rufe musu baki ta cika musu kunne da kukan munafurci. Shi dai Allah ya isa tsakaninsu da ita. Tunji kuwa wulan bakinsa ya taɓa ya ƙara fashewa da kuka, shi ma yana tsinewa Hajja Kaltume.
A taƙaice haka suka baro hotel ɗin bayan sun kwashe duk kuɗin Hajja Kaltuma suka ɗau hanyar Abuja. Suna wuce Kaduna kaɗan wata ƙatuwar tirela ta yi karo da motarsu. A take Bad Boy da Dibadis One rai yayi halinsa. Tunji da Auta da Diboy ko mugun rauni suka ji. A hanyarsu ta zuwa asibiti shi ma Diboy ya amsa kiran mahalicci. Tunji da ɗan Auta kuwa ba ma su san inda kansu yake ba saboda mummunan raunin da suka ji. Hajja Kaltuma kuwa ta yi kuka, ta yi nadama, ta yi da nasiri, ta rasa inda za ta sa kanta. Bata iya komawa ranar ba sai washe gari, don kwana ta yi kanta na mata ciwo saboda kukan da ta kwana tana yi. Washe gari da sassafe ta je bankin da ke kusa da hotel ɗin ta cire kuɗi don su Tunji sun tatake ta bata da ko sisi. Ƙarfe 2 ta isa Abuja, ta nufi gidanta, gaba ɗaya ta rasa me yake mata daɗi. Don har yanzu nasiha da Yusuf ya mata yana mata yawo a kunne. A haka ta shiga gida tana mai shan alwashin ta daina abin da take yi. Tiristai lokacin da ta hango mijinta da 'ya'yanta a zaune a falo, hawaye na zubowa Alhaji Sa'adu. 'Ya'yanta ma daga gani sun ci kuka sun gode Allah. Gabanta wani irin yankewa ya faɗi. Jakar hannunta ta saɓule daga hannunta. Jikinta ne ya fara rawa dan tunda ta aure Alhaji Sa'adu ba ta taɓa ganin sa irin wannan halin ba. Yaran ta zuba mata ido suka yi gaba ɗayanta suna kallon ta, sai hawaye ke fita a idanunsu. Daurewa ta ta ƙarasa inda suke, Alhaji Sa'adu ko ya miƙe bar falon. Babban ɗanta ne ya miƙe da sauri na, "Hajiya, me muka miki zaki mana haka? Hajiya, da wani ido kike so mutane su ringa kallon mu? Me abban me ya miki zaki masa haka? Me yasa kika zaɓi irin wannan wulaƙantacciyar rayuwar, Hajiya, da ƴaƴanki da komai ki ringa aikata zina? Hajiya, kin mana adalci kenan?" Tunda ya fara magana Hajiya Kaltuma ta riƙe zuciyarta dan ji take kamar za ta faɗo. Daurewa ta ce, "Me kake nufi, Abba? Ban fa gane me kake cewa ba." A fusace Abba ya ɗauki wayar da ke ajiye a gefen kujera ya ce, "Ga abin da nake nufi, Hajiya, karɓi ki gani." Jikin Hajiya Kaltuma ne ya ɗaurawa ta karɓi wayar. Ware ido ta tana kallon bidiyon. Ita ce a kwance a ɗakinta, ita da Alios abokin su Tunji suna aikata zina akan gadonta. Take ta tuna ranar, bayan sun gama watsewarsu da Alios ta bashi 50,000. Alios wurgo mata kuɗin yayi ya ce ta bashi 100,000, kuɗi yake buƙata, 50,000 ta yi mishi kaɗan. Ashar ta lailayo mishi ta ce idan ba zai karɓa ba ya ajiye mata kuɗinta, ba za ta iya ƙara mishi ko sisi ba. Alios murmushi ya mata a lokacin ya ce wallahi idan bata ƙara mishi ba zai tona mata asiri, duniya ta san abin da take yi. Tsaki dai a lokacin ta miƙe ta wurga masa kayansa waje, ta ce ya fice bar mata gida tun kafin ta sa masu gadi su yi masa shegen duka. Ashe da gaske yake zai tona mata asiri. Bidiyo ya mata ya watsa a duniya. Hannu ta ɗora aka bayan ta gama tunani ta zube a ƙasa ta fara kuka, tana ta shiga uku ta lalace. ‘Ya'yanta wani irin kallon tsana suka ringa binta da shi. ‘Ya'yanta mata kuwa sai kuka suke dan bidiyon ya watsa a ko'ina. A sanadiyar ta auren ‘yarta Fadila ya mutu, a sakamakon bidiyon da mijinta ya gani. Kuka suke suna ta cuce su. A haka Alhaji Sa'adu ya fito daga ɗakin sai nufi inda Hajja Kaltuma take a kwance, tana birgima. Ya wurga mata takardar saki, ya ce, "Na sake ki saki uku, ba zan taɓa yafe miki ba abin da kika min. Ko da yafe miki shine abin da zai sa ki shiga aljanna, haka zan ta tsine miki har na kuma ga mahalicci na." Sarkewa ya fara tari, suka yi kanshi gaba ɗaya, kafin ka ce me ya zube a ƙasa yana aman jini. Abba kinkima sai ya hanya waje da shi da gudu, suka bi bayansa. Hajja Kaltuma kasa kuka ta yi dan gani take kamar mafarki take. A taƙaice Hajja Kaltuma ta ga masifa a rayuwarta dan ƴaƴanta korarta suka yi, sakamakon mahaifinsu ɓarin jikinsa ya mutu. Hajja Kaltuma ta yi kuka ta yi nadama har ya zama mata ba ta iya gani sosai. Wasu irin ƙuraje ne suka fito mata a jiki da gabanta, ba ta iya zama sam. Iyayenta ma kyamata suke dan duk sun ji labarin abin da ta aikata. Duk wani abu da ta mallaka sai da ya ƙare a zuwa asibiti. In ta je wajen ƴaƴanta babu mai sauraron ta. Babu yanda bata yi ba akan ta ga Alhaji Sa'adu ta nemi yafiyarsa, dan burin ta bai wuce ta nemi yafiyarsa kafin ta mutu ba. Amma ta kasa ganin sa dan masu gadin gidan kura ta suke yi. Hakura ta da zuwa gidan ta koma gidansu ta kulle kanta a ɗaki tana neman yafiyar Allah. Tunji kuwa haƙoransa na gaba sai da suka zube gaba ɗaya. Ɗan auta ko yatsun hannunsa sun guntule. Mutuwar su Bad Boy ba ƙaramin firgita su ta yi ba, tsoron Allah ya kuma kama su, yafiyar Allah kawai suka ringa nema. Ci gaban labari. Soyayya mai ƙarfi ce ta ƙara shiga tsakanin Manal da Yusuf, burin kowanne a cikinsu ya faranta wa ɗan uwansa rai. Manal ta zage dantse ta ƙara rungume mijinta da 'ya'yanta. Yusuf da kansa ya so mata tsadaddiyar waya, ya sa mata sabon layi, ya mata downloading ɗin WhatsApp da Facebook. Ya kawo Manal. Manal tsalle ta yi ta dire ta ce ba za ta karɓa ba, ya siyo mata ƙaramin waya. Ita da babbar waya har abada, dan ba za ta manta ba a sanadin group ta kusa rasa aurenta. Har gobe idan ta tana da Hajja Kaltuma sai ta tsine mata. Babu yanda Yusuf bai ba akan ta karɓo waya, shi ya yarda da ita, amma fir Manal ta ƙi karɓa, dole sai ƙaramar waya ya siyo mata. Sakon da wata baiwa Allah ta tura wa Sadnaf akan Nobel ɗin a sanadin group. Assalamu alaikum Sadnaf, suna na Murjanatu Muhammad. Kafin na ce komai, ina so na fara miki addu'a kamar haka. Allah Ubangiji ya saka miki da alheri, ya sa ki gama da duniya lafiya. Allah ya baki ladan wannan faɗakarwa da kika yi. Sadnaf, na nemi namban ki ne don in jinjina miki. Wallahi wannan novel ɗin naki a sanadin group ni ma na taɓa shiga cikin irin wannan matsalar. Shi yasa na nemi namban ki. Sadnaf, wallahi babu ƙarya akwai ire-iren wannan group ɗin da kika zayyano. Dan ina cikin wasu shigen irin shi. Dan shi ma tsantsar batsa ake da turo blue film. Wallahi rabin ƴan group ɗin matan aure ne. Sadnaf, abin da ake a group ɗin ya kazanta fiye da tunaninki. Ba za ki yadda musulmai ne a group ɗin ba, saboda irin zunubin da suke aikatawa. Wallahi ranar da na fara ganin novel ɗin a sanadin group sai da jikina ya yi sanyi. Da na karanta na ce ashe yanzu har an samu wacce ta san halin da muke ciki? Bambancin group ɗin da nake ciki da wanda kika faɗa a novel ɗinki shine ba a haɗa mu da maza. Amma komai da kika faɗa a manyan mata harka wani iri ɗaya ne da wanda nake ciki. Sadnaf, na san kin ceto mata da yawa daga faɗawa halaka. Wallahi tallahi wannan abu ne da yake faruwa. Dan Allah Sadnaf, idan kin gama wannan ki rubuta na ƴan lesbian, dan ina da masaniya akai sosai. A sanadin novel ɗinki na group ɗin na musu wa'azi.
Dan Allah ki ƙara tsoratar da waɗanda suke cikin ire-iren group ɗin nan. Allah ya baki lada. Sannan ta mai mata da amsa da cewa, subhanallahi, wallahi haka ake fama yanzu. Muna cikin wani irin zamani da sai dai addu'a kawai. Dan abubuwan alfasha sun yawaita. Yanzu Murja, ina neman izininki. Ina so na sa wannan bayanin naki a ƙarshen Nobel ɗina, yanda mutane za su yarda da abin da yake faruwa kenan yanzu. Murja ta ba da amsa da cewa, la, sannan babu komai wallahi, ni ma na fi son mutane su san abin da yake faruwa kenan. Sai dai kawai Allah ya ƙara shi yadda mu, ya tsare mana imaninmu. Amin. To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, a nan muka kawo ƙarshen labarin a sanadin group wanda marubuciya Sindab ta rubuta. Ina mai jinjina a gare ku bisa ga yadda kuka dinga jimirin saurari har muka kawo ƙarshen wannan labari, duk da bashi da tsayi, amma na san kun daure. Haka zalika zan yi amfani da wannan dama na ƙara gode muku, na yaba muku bisa ga irin comment da kuke da sharing da kuke da kuma yadda kuke min fatan alkhairi da ƙara min ƙarfin gwiwa. Wanda ƙarfin gwiwa da kuke bani ba ma a cikin aikace-aikacen da nake a YouTube ba, a rayuwata ma gaba ɗaya na tasiri. Na gode sosai ƴan uwana ƴan tsakar gida. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, inda ni kuma zan ci gaba da kawo muku labarai masu ƙayatarwa. Ku ɗan saurare ni, nan ba da jimawa ba zan zo muku da wani sabon labarin mai ƙayatarwa insha Allah. Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.